Barka. Yau ma muna tare da malamin addini wanda zai mana bayani, Ibn Maulana Abul Makarim As-Sayyidi Ash-Sharif Jawad, shine ya zo mana zai mana bayani akan abubuwa da ya danganci sira na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Akarmakallah, barka da shigowa.
Barka dai, ahlan marhaba.
Akarmakallah, masu sauraro za su zo su ji abin da ka zo mana da shi na alkhairi wanda za ka yi mana bayani a kai cikin wannan gidan rediyo mai albarka mai suna SMK Radio. Akarmakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kan mu fara abin da ya kawo mu, lalle shi mutum idan abun alheri ya faru, ya kamata ya isar da saƙo na godiya, saboda man la yashkurin nasa la yashkurillah. Saboda haka muna godewa wannan gidan rediyo na SMK saboda wannan gayyata da ta yi domin a zo a tofa albarkacin akan abin da ya shafi dai sira ta manzo sallallahu alaihi wasallama. Kan a fara magana akan sira na manzo sallallahu alaihi wasallama, lalle dole sai an yi ɗan shimfiɗa saboda a duba a gani kuma a fahimci muhimmancin abun da gaske. A taƙaice, shi mutum an halicce shi domin manufofi, kuma wannan manufofin nan in ya same su akan abin da ake buƙata, in ya same su a daidai, to ya tsira. Idan kuma bai samu wannan manufofin ba, ya kauce, ya je ya kasance cikin wani abu daban, to lalle halaka ce bayanta. Sannan kuma idan mutum ya sami kansa akan tsiran ne, a taƙaice a cikin tsiran ma akwai ƙalubale. Don me sa? Don ya za a yi ka kasance bisa hanyar tsira? Ya za a yi ka jajirce ka tafi a haka? Ya za a yi ka kasance a kan wannan tsiran ba tare da koma baya ba? Ya kuma za ka yi da son zuciyanka? Duka wannan yana ciki. Sannan in ka kasance kuma cikin halaka ne ma, to lalle lalle akwai ƙalubale a cikin halakan. Ya za a yi ka kwaɓe ka koma zuwa hanya daidai? Ya za a yi ka karɓi tuba? Ya za a yi ka karɓi manufofi da aka zo da shi? Duka wannan shi ma yana daga cikin ƙalubale. To idan mutum ya sami kansa a cikin daidai abin da ake buƙata, a cikin manufofi da aka halicce shi don shi, to kaga a cikin wannan yana buƙatan godiya. Yana buƙatan godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Banda godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, yana buƙatan ya zama jakadan gaske, jakada na madalla, jakada na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bihaisu ya gayyato ko ya tunatar ko ya yi gargaɗi ga duk wanda sun kauce wa hanya ko kuma wanda suna hanyar nema, a tunatar da su da abun da ya kamata su tafi a kai. Wanda sun kauce sun bar hanya, a dawo da su ta hanyar kiransu, ta hanyar tunatar da su, ta hanyar isar musu saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma akwai wanda kwata-kwata ma da'awan bai iso su ba, to kaga ana buƙatan a isar musu da wannan da'awan. To mutane sun kasance kusan kashi uku bisa wannan manufofin. Akwai wanda sun kasance sun amshi wannan manufofin kuma sun kasance a kai, sun san manufofin kuma sun yi amfani da shi. Na biyunsu sun san manufofin amma ba su yi amfani da shi ba. Na ukunsu kuma sun san manufofin ma ba su sani ba saboda bai iso su ba, ko kuma saboda ba su ji labarinsa ba, wato da'awa dai ba ta iso musu ba. A taƙaice, hanyoyin tsira da yawa yake.
Akwai hanyoyin tsira kala-kala. Daga cikin hanyoyin tsira, bin dokokin Ubangiji Ta'ala, bin dokokin tsira, aiwata umarni da aka umurce ka da shi. An umurce ka da wannan, an kira ka izuwa wannan, an wajabta maka wannan, an kuma kwaɗaita ka ga wannan. To kaga wannan duka hanyoyi ne na tsira aka aje maka su. Sannan kuma barin abun da aka hana ka daga shi, shi ma yana daga hanyoyi na tsira in ka kasance mai bari ne. Sannan kuma daga cikin hanyoyin tsiran nan, a koda yaushe a same ka a inda Allah yake so, inda Allah ya umurce ka. In an zo kuma inda ake sabon nan, a neme ka a rasa ka. Yana daga cikin hanyoyi na tsira sani, wato ilimi. Ilimi ma yana daga cikin ɗaya daga cikin hanyoyi na tsira. Mai sa? Saboda jahilci bai taɓa zama uzuri ba. Kuma wannan al'umma, al'umma ce ta karatu, shi yasa asali ma farkon wahayi an fara da iqra. Domin me? Domin a tabbatar da wannan al'umma, al'umma ce ta karatu. Abin da aka zo mana da shi daga magabata, kaga in ba karatu da bai iso ba. Abin da ake kai in ba karatu da ba a fahimce shi ba. Ka yi kuskure in ba ilimin nan, kaga baka san yadda za a yi ka gyara shi ba. A sallolinka kana bukatan wannan ilimin, a rayuwanka, a tafiyanka, a duk wani harka da za ka shiga, ana bukatan ka san hukuncin Allah tattare da wannan harka. Idan baka sani ba, to lalle lalle akwai matsala a cikin tafiyan. Sannan kuma ka sani, ana bukatan ka kai aiki da wannan abun da ka sani. Don shi ilimi lalle lalle in ka kasance mai aiki da shi, to za ka samu wani ƙari akan haka. Aikinka da ilimin nan yana iya zama maka godiya ma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shi ne kyakkyawan godiya da za ka gabatar wa Ubangijinka, ka yi aiki, ka yi amfani da abun da ka sani. Kuma Allah ya yi alkawari cewa wanda suka kasance masu godiya, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai daɗa musu. Wala in shakartum la azidannakum. Banda haka, shi aiki da ilimi an ambato a kansa cewa man amila bima alima awrathahu Allahu ilma ma lam yakun ya'lam. Wanda ya yi aiki da abun da ya sani, da abun da ya karanta, da abun da ya iso shi na ilimi ya fahimta, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai gadar masa wani ilimi na daban wanda bai san su ba. Saboda haka shi ilimi aka ce yana da alaka da me? Yana da alaka da takawar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yana da alaka da taqawa. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Shi yasa al-Imam Shafi'i aka rawaito wasu baituka da yake magana akan darajar ilimi, akan abin da ake buƙata cikin tafiya na ilimi, akan abin da ɗalibi yake bukatansa, akan kuma abin da malami ma ba zai yi istighna'i daga shi, wato ba zai wadatu da shi ɗin ba, dole sai da shi. Ya ce, "Shakautu ila Waki'i su'a hifzi, fa arshadani ila tarkil ma'asi, fa anba'ani bi anna al-ilma nurun, wa nurullahi la yu'ta li 'asi." Shi Imam Shafi'i Allah ya yi sa bawan Allah ne, wanda ya kasance duk abin da ya ji sau ɗaya baya buƙatan ya ƙara ji, ya riga ya haddace sa. Abin da ya karanta shi sau ɗaya baya buƙatan ya ƙara maimaita shi, baya buƙatan ya ƙara karanta shi, ya haddace shi. Abin da ya gani sau ɗaya baya buƙatan ya ƙara gani, ya riga ya haddace shi. Haka Allah ya yi sa, haka Allah ya yi masa baiwa. Bi ma'ana, an rawaito cewa idan yana karatu shafi biyu ne a kowane littafi dai, lallai in ka buɗe littafi shafi biyu zai buɗe maka. To yana rufe shafi ɗayan saboda idonsa kar ya faɗa a kan ɗayan kan ya gama da ɗayan. In ya kalle su duka a lokaci ɗaya, kamar yadda photocopy yake ɗaukawa, haka shi zai ɗauka. To baya gaggawa cikin harkan. Allah ya masa baiwa, sai kaga ya gama da wannan shafin tukun zai shiga wancan shafin. Wata rana ana cikin tafiya, kwatsam ya nemi wannan kaifin fahimta ɗin sai ya rasa ta. Da ya nema ya rasa, sai ya ji lalle lalle ya koma wajen malaminsa ya masa bayani. Da ya koma wajen malaminsa yake masa bayani, to a taƙaice a ranan ya ci karo a hanya yana tafiya, ɗan ƙafa ne na wani mace ya bayyana, wanda ba da son ransa ya gani ba, kamar a ce iska ne ta ture wato ƙasan zani, ba wai ya ɗagu ma sosai ba, ɗan wani abu ne wanda idonsa ya faɗa a kai. Sai hakan ya zama sanadiyan an kwashe masa wannan fahimta ɗin. Kaifin fahimtar nan an taƙaita ta. Saboda me sa? Saboda Allah idan ya so bayinsa kada su faɗa akan mummunan abu, to zai iya nuna musu zafin abun kan su faɗa a kai. Kaga ya gani ba wai da niyan ya gani ba, ya gani ba wai da gangan ba, amma hakan bai hana a katse masa ba. Wato ana so a nuna wa mutane hujja da dalilin cewa da ya gani da gangan to ya za ta kasance. Shi ne malaminsa yake ce da shi bayan ya kai shakawansa, ya ce: "Shakautu ila Waki'i su'a hifzi, fa arshadani ila tarkil ma'asi." Ya ce na kai kukana, na kai shakawa tawa ga malamina. Akan menene? Akan wato fahimta na da ya samu koma baya, akan koma bayan fahimta na. Sai ya ce fa arshadani ila tarkil ma'asi, sai ya aje ni a hanya na barin ma'asiya, na barin aikata sabo, na nesanta daga sabo. In na nesanta daga wannan, to fa zan samu abin da nake kai a da, kuma zan kasance mai samun ilimi. Wa anba'ani bi anna al-ilma nurun, sai ya bani labarin cewa ilimi haske yake. Ya ce wa nurullahi la yu'ta li asi, kuma haske na Allah bai ba da shi ma waye, ma mai sabo. To kaga nan ilimi ta kasance hanya ta tsira, ta kasance abun tsira. Sannan kuma daga cikin hanyoyi na tsira, zama da wannan masana ilimi. Hausawa suna ce zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. To bi ma'ana in ka zauna da su, kana tare da su, sun kasance kuma su wato masana ilimi ne kuma masu aiki da wannan ilimin, to yau da gobe ya wuce tunanin mutum. Sai ka ga yau da gobe kai a da kana kallo ne suna yi. Ka zo wani lokaci zamanka da su ɗin ma ya zama karatu. Ka sha ji an yi tambaya kaza, sun ba da ansa. An yi tambaya kaza, sun ba da ansa. An yi tambaya kaza, sun ba da ansa. To kaga wata rana idan ka ci karo da irin wannan tambayan, za ka iya ba da labarin cewa ai wane an yi tambaya a gabansa, an yi tambaya a wajen malam kaza kuma ansan da ya bayar kaza yake. Ce kana tare da su, kana zama da su, har wata rana Allah ya buɗe maka wata ƙofan inda ka kasance mai kunyan Ubangiji Ta'ala, bi haisu ka samu wannan daman, ka samu wannan daman, amma kuma ba ka yi aiki. Ilimin ma wani ni'ima ne da lalle da ana bukatan ka gode wa Allah a kai. To babu godiya da ya fi akan ka kasance mai aiki da wannan. Idan mun duba tarihin Manzo sallallahu alaihi wasallama, ai godiyansa ma Allah subhanahu wa ta'ala aiki da abun da aka saukar mishi din ne. Za ka ga yana dogon tsayuwa da daddare, yana mai dogon ibada har kafafunsa su kumbura. In an tambaye sa zai ce, "Afala akunu abdan shakura, shin baran kasance bawa mai godiya ba ne?" To kaga zama da masu ilimi shi ma wani hanya ne na wato tsira. In ka kula, jagoran masu ilimi shine Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ba a taɓa yin mai ilimi sama da shi ba, kuma ba za a yi ba. Sahabbai da suka zauna tare da shi suna masu aje hankulansu bisa abun da yake zuwa daga gare sa. Sannan kuma suna masu aiki da abun da Ya umurce su da shi. Kaga a ƙarshe sun zama malamai. Su ba su yi maganan abun da suke da shi tattare da su ba, ba su da wani abu fiye da abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Dan shi ne kankat, shi ne muntaha na ilimi. To kaga da wannan da riƙonsu da tafiya akan tafiyan da ya aje su a kai, kuma da yawan zama cikin majalisinsa, shi ya ba su wannan daraja ta malimta da suke kai. Kaga babu a cikinsu wanda ba malami ba ne, dan kowannensu ya isar abin da yake da shi daga manzo sallallahu alaihi wasallama, kuma kowannensu bai gaza ba. Kai har ma an ce a kansu ashabi kan nujumi bi ayyihim muqtadaytum ihtadaytum. Sahabbaina suna nan tamkar taurari ne da kowannensu kuka biɗi shiriya kun samu wannan shiriyan. Saboda su ba za su kai ka su baro ka ba, wa inna ma za su kai ka ga hanyoyin tsira da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar su a kai. Sannan kuma daga cikin abun da yake hanya ne na tsira, akwai zama da ma'abota ibada. In ka kasance mai abota da su, mai zama da su, in ba ka yi, wata rana za ka tsinci kanka kana buƙatan ka yi ɗin. Za ka tsinci kanka kai ma jikin ya yi laushi ga karɓan haka, ya yi laushi ga amsa kiran Allah, ya yi laushi ga kusanci da Ubangiji Ta'ala wajen yawaita sujada. Domin aqrab ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid. Mafi kusancin bawa ga Ubangijinsa, ko kuma mafi kusancin hali da zai sa bawa ya kasance kusa da Ubangijinsa, babu kamar sujadansa. To kaga yawan zama da waɗannan masu ibada shi zai baka daɗin abin da suke kai na ibadan nan. Sun kasance akan ibada suna yi kamar wanda ba sa gajiya. Me ya kawo haka? Abin da ya kawo haka, kasancewan wannan ibadan nan ta kasance musu abu ne mai daɗi wanda suna son shi, suna buƙatan shi, kuma suna jin daɗin shi. In sun kasance a kai suna manta da komi. Kaga dai bacci da daddare abu ne wanda yana da daɗi. Kowa yana son ya kasance cikin shi, jiki tana jin daɗin haka. Amma za ka samu wani in bacci ta ɗauke shi a cikin daren nan bai samu ya yi raka'o'i da ya saba ba, sai ka ga ya wuni cikin baƙin ciki. Me yasa? Kamar yadda jiki yake jin daɗin wannan baccin, yake jin daɗin hutu da wannan baccin, haka Allah ya sa mishi hutu cikin wannan ibada da yake aiwatarwa. To kaga da Allah ya ni'imta mishi da wannan, sai ya ga ya yi hasara lokacin da bai samu rabon ya aiwata hakan ba. Bi ma'ana, irin wa'innan bayin Allah, idan ka kasance mai zama da su, sawa'un masallata suke, sawa'un makaranta Alƙur'ani suke, sawa'un sun kasance zakirai ne kuma babu zikiri da ya wuce Alƙur'ani mai girma. To kaga an ce a kansu humul qaumu la yashqa bihim jalisuhum. Su ne irin mutan da mutum zaman shi da su ko da baya cikin halin da suke ciki, falalan da suke ciki yana taɓa shi kuma zai riske shi falalan, amma shakawansa bai ɓata abun da suke ciki. Bi ma'ana hasken da Allah ya ba su ya fi ƙarfin abun da yake ciki ko da ya nisanta ne. Saboda haka hanyoyin tsira muminai a koda yaushe suna biɗanta kuma suna neman ta a koda yaushe. Sannan kuma daga cikin hanyoyin tsira akwai koyi da halaye da ɗabi'u na Alƙur'ani mai girma. Kaga idan aka yi magana akan koyi da ɗabi'u da halaye na Alƙur'ani mai girma, an yi magana ne akan babban abu, babban ginshiki na ɗabi'un nagarta, kuma ginshiki na ɗabi'u da za su kai ka ga yardan Allah, ko kuma na ɗabi'u wanda su ne ma yardan Allah gabaki ɗaya ɗin. Saboda in an yi maganan Alƙur'ani mai girma, kamar ana maganan ɗabi'u ne da halayen manzon Allah, kamar yadda Sayyidatuna Aisha take faɗi, kana khuluquhul Qur'an. An tambaye ta ɗabi'u ne da halaye na manzo sallallahu alaihi wasallama, sai ta ce ai ɗabi'unsa da halayensa ai wato ɗabi'u ne na Alƙur'ani mai girma. Halayensa da ɗabi'unsa Alƙur'ani ne ta ce. Bi ma'ana in ana magana akan manzo sallallahu alaihi wasallama ko ɗabi'unsa ko halayensa, kamar ana magana ne akan kamar, wato in kai magana manzo sallallahu alaihi wasallama, ka ce kamar Ƙur'ani ne yake tafi a ƙasa. Bai taɓa fita daga abun da Ubangijinsa ya nema daga gare sa ba. Bai taɓa kasancewa ba face abun da yake cikin Alƙur'ani mai girma. Zamansa yake, shin tashiwansa ne, shin faɗinsa ne, baccinsa ne, cin abincinsa ne, yanayin tsari jadwalinsa, wato timetable nasa gabaki ɗaya ya tsara shi ne bisa manhaji na Ƙur'ani mai girma. To idan ana maganan wannan koyi da Alƙur'ani, kan a shiga ciki, lalle za a duba abubuwa kamar haka. Wato, ajiya sahabban manzon Allah suke da wannan Alƙur'ani, sannan kuma a zo a haura sama ajiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da wannan Alƙur'ani. Bi ma'ana dole ne mu nemi sanin tarihi na magabata, musamman sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gwagwarmaya da suka kasance, yanayin yadda suka kasance cikin haƙuri, duk ƙalubale da za su kasance a kai. Ka duba yadda Ala Yasir suka kasance, wahala da suka shiga, haƙuri da suka yi. Ka duba yadda suke son Makka fiye da yadda suke son ko'ina a duniya. Amma an sa su, an tirsasa su dole sun fita sun yi hijira. Amma kuma abun tambaya a nan, wani irin haƙuri ne ya sa ba su mai da martani ba? Wani irin haƙuri ne ya sa suka ƙyale abun da yake shi ne mafi soyuwa a wajensu, wato garin da babu gari kamar sa a cikin zukatansu? Kuma ba su so wannan garin ba, wallahi face don kasancewansa wato waje ne da ya kasance mai karɓan wato bakuncin haifuwa ta manzo sallallahu alaihi wasallama. Waje ne wanda ya karɓi wato gida na Allah, Alka'bal Musharrafa. Waje ne da ya ɗauki tarihi na magabata kamar su Sayyidina, magabata annabawan Allah da manzanninsa kamar su Sayyidina Ismail. To kaga waje ne wanda yake da kima a zukatansu, amma fa wannan kiman idan mun duba silan wannan kiman da suka kimanta wannan wajen ya samu asali ne saboda alaƙanta shi da lamura na Allah subhanahu wa ta'ala. Mu duba mu ga yanayin yadda sahabban nan suka kasance wajen koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muntahan koyi, har ma sun kasance ba sa so su fita daga wani yanayi ko kuma wani hali ko su shiga wani ɗabi'a face sun sami manzo sallallahu alaihi wasallama a kanta. A da dai can, misali da zan bayar a nan, a da can idan an yi magana a kan idan an zo sallah, mu dai mun zo mun samu komi ya kammala, komi ya rattaba yadda yake. In an zo ana sallah, kai a zamanka na mamu an wuce ka a zamaninsu, a farko farkon wato zamanin, in ka zo ka samu limami yana sallah, ya wuce ka da raka'a biyu, me za ka yi a sallan azahar? Kaga za ka jira, za ka bi shi a inda ka same shi ne. Idan limamin ya yi sallama, sai ka zo ka gina, ka ƙarasar da raka'a biyu da ya wuce ka. Amma a farko farkon musulunci ba haka ake yi ba. A farko farkon musulunci yadda ake yi, ka zo za ka yi sallah, sun zo sun samu manzon Allah shine dama.